Kowa daga cikinmu yana iya tambayar kansa a nan, kafin mu tashi a nan wurin, shin ni mutumin kirki ne? Idan kai mutumin kirki ne, to duk wannan wa'azi ana yi ne domin a zama irinka, sannan da kai da ire-irenka kuma ku ƙara gaba, ku bi tafarkin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ba irin haka kake ba, to ana wa'azin ne gare ka da ire-irenka akan ku zama mutanen kirki. Duk mutumin kirki ya san shi na kirki ne, duk mutumin banza kuma ya san shi mutumin banza ne. Kuma dama abin da ke sa a ce wani na kirki ne ba yawan sallah ba ne, ba yawan azumi ba ne, ba yawan ibada ba ne. Kyakkyawar mu'amala take sa a ce wani mutumin kirki ne. Shi yasa ana iya cewa kafiri mutumin kirki, ana iya cewa musulmi mutumin banza. Abin da yake sa mutane su ji daɗin mu'amala da kai a duniya shine kirkinka da ɗabi'unka. Abin da ke sa mutane su tsane ka a duniya ba shine don baka sallah ba, ba shine don baka azumi a Ramadana ba, shine saboda baka da kirki wa mutane. Shi yasa a cikin mutanen da suka yi imani gaba ɗaya, sai Allah ya fifita mutanen kirki, ba waɗanda suka fi yawan ibada ba. Dukkan hadisan da ya karanta mana, abin da suke karantar da mu kenan. Idan kana so ka zama nagari, to ka zama mutumin kirki. Mutumin kirki managarci shine wanda Allah zai yabe shi, bayan Allah ma su yabe shi. Ba yadda za a yi mutane su kushe ka, su kushe halinka, Allah kuma ya yabe ka, matuƙar mutanen nan gaskiya suka faɗa a kanka. Sai dai idan ƙarya suka yi maka, amma matuƙar mutane suka ƙi ka, to Allah ma zai ƙi ka. Kuma mutane ba sa ƙin mutum sai akan ɗabi'unsa. Yana daga cikin kuma abin da ke ƙazantar da matsayinka a wurin Allah shine ka zama ba mai kirki ba, ta yadda mutane ba sa son ka domin munanan ɗabi'unka. Wannan addini namu na Musulunci, ɗaukakarka a cikinsa da ɗaukakarka bayan ka mutu shine ɗaukakarka a tsakanin mutane wajen kafi su kirki. Ina faɗa da wannan harshen ne saboda kowa zai fi fahimta. In an ce ɗabi'u masu kyau, kawai shine ka zama mutumin kirki, mutum mai kyawawan mu'amala da shi da sauran mutane. Duk mutumin da ya zama mutumin kirki, mutum mai kyawawan ɗabi'u, to Allah zai yi shaida a haka. Mutane na kusa da shi za su yi shaida akan haka, wato ma'ana iyalansa da danginsa da 'yan uwansa da maƙotansa. Mutane na nesa ma za su yi shaida akan haka. Sannan mala'iku za su yi shaida akan haka. A ƙarshe a je lahira kuma Allah ya bashi shaida akan haka, wa kafa billahi shahida. Mutumin da ya fi kowa daraja a duniya shine wanda ya fi kowa kirki. Ka lura da kyau, wanda yake binsa kuma shi ya fi kowa kirki bayansa. Gwargwadon yawan kirkinka, yawan darajarka a wurin mutane da a wurin Allah. Kuma ba a samun bambanci tsakanin abin da zai sa Allah ya soka da abin da mutane za su soka. Allah abin da zai sa ya soka, ka bauta masa, kar ka yi shirka da shi, sannan ka zama mutumin kirki a rayuwa, sai Allah ya soka. Mutane abin da zai sa ka yi kirki a wurinsu shine ka zama mai mu'amala mai kyau a wurinsu. To idan aka haɗa waɗannan guda biyu, ka samu mahabbatun nas da mahabbatullah. Duk wanda ya haɗa waɗannan guda biyu ko ya ci moriyar duniya. Karka yadda ka mutu mutane suna shaida cewa baka da kirki, Allah ba zai baka aljanna ba. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, da aka ce wane ya mutu.
Amma mutane suna faɗan mummuna a kansa, sai Allah ya ce wajabat, ya wajaba, zai shiga wuta. Kun ce ba kwa da kirki, kun ce baya da kirki, ba kwa son sa, mutumin banza ne, to ya wajaba wannan shaidar taku, wannan sai ya shiga wuta. Mutumin da ya mutu ana ta yabonsa, ana ta alhini akan ya rasu, wane ya rasu, mutumin kirki, mutum nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa ma ya ce wajabat, bi ma'ana wajabat lahul janna, saboda kun masa shaida shi mutumin kirki ne, to shi dan aljanna ne. To don Allah ƴan uwana, mu duba da kanmu, shin mu mutanen kirki ne? Akwai mutumin da shi kansa wallahi baya son kansa, saboda ya san shi ba mai kirki ba ne, shi kansa ma baya burge kansa. Amma duk mutumin kirki zaga yana burge kansa, kuma yana burge mutane, kuma yana jin daɗin mu'amala da mutane, kuma yana so ya fita cikin mutane, mutanen kirki zai shiga, saboda shi ya san ɗaya daga cikin su ne. Amma duk mutumin da ba na kirki ba, baya son shiga cikin mutanen kirki. Idan ya shiga ma zai rinka yin sumu sumu, saboda ya san nan ba gidansa ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, saboda ya samu shaida a wurin Allah. Allah ne da kansa ya shaida, ya ce na shaida kai mutumin kirki, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma sai da Allah ya rantse ya ce wal qalami wa ma yasturun, na rantse da alƙalami da rubutun da ake yi da alƙalamin, kai mutumin kirki ne. Wace shaida ce tafi wannan? Sannan kuma mutumin da ya fi kowa kusanci da shi shine matarsa. A farkon lokacin wahayi ba mutumin da yake da kusanci da shi a duniya kamar matar mutum. To matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce a'a, wallahi kai mutumin kirki ne. ‘Yan uwansa ko da kafirai ne da makota da waɗanda suke gaba da shi suka ce wannan dai mutumin kirki ne. Fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Waɗannan kafiran ba za su taɓa ce kai ƙarya kake yi ba fa, tunda su suka raɗa maka suna al-amin, su suka ce kafi mu, kafi kowa a cikin mu kirki. Yanzu ba za su iya ƙaryata kansu ba, don haka su ba za su ce kai maƙaryaci ba ne, amma walakin na zalimi na za su iya musu da ayoyin Allah, amma ba za su ce kai maƙaryaci ba ne. Idan kai na kirki ne, har na banza fa ya san kai na kirki ne. Sai ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shaidar kowa cewa shi mutumin kirki ne. Abin da nake so a lura a nan shine mutum na farko da ya kamata ya shaida a kanka, don akwai mutum mai son kai da zai ji cewa shi na kirki ne ai. To don Allah, kana ji a ranka idan baka wurin aka zo aka tambayi matarka aka ce wani mutum ne mafi kirki a duniya da kika taɓa mu'amala da shi, in ba kai za ta ce ba, to kirkinka bai cika ba. Duk mutumin da matarsa bata shaida shi mutumin kirki ba ne, to bai gama cika mutumin kirki ba. Duk mutumin da 'ya'yansa ba su shaida cewa shi mutumin kirki ba ne, saboda farkon kirki ka fara wa farkon mutum da yake kusa da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi kowa alheri a cikinku shine wanda ya fi kowa alheri wa iyalansa kafin ya yi wa wani. Don haka iyalanka su ji cewa kai na alheri ne, kai alheri ne gare su. Tsakani da Allah haka kuke da matarka? Li ahlihi kuma yashmalu zawjahu wa waladahu wa walidaihi wa aqaribahu, da iyayenka da 'ya'yanka da matarka da na kusa da kai. Yanzu don Allah idan aka tambayi 'ya'yanka wane ne kuka sani mafi kirki a duniya, idan ba su ce babansu ba, to baka cika mai kirki ba. In akwai wani mutum da suka sani su, saboda farkon mutumin kirki a wurin ɗan kirki shine babansa ai. To in baka zama na kirkin da ɗanka zai ce kai mutumin kirki ba ne, ka sake duba kanka. Sannan idan baka zama mutumin kirkin da matarka za ta ce Mijina shi yafi kowane miji kirki ba, baka cika ba. Idan baka zama na kirkin da iyayenka za su ce ɗana shine mafi kirkin 'ya'ya, baka cika ba. Sannan 'yan uwanka su ce a cikin duk 'yan uwanmu wane ne ya fi kirki, ko su wane ne masu kirki, a sa ka a ciki. To khairukum khairukum li ahlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika dukkan wannan. Ba wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi face sai ya ce shi yafi kowa kirki. Kuma sai Allah ya ce mu yi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai kuna da imani, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban abun koyi na gari a wurin ku. Bayan shaidar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shaidar da matarsa na Khadija ta yi masa kawai ya ishi mutum misali akan me ake nufi da mutumin kirki. Nana Aisha ta ce, Allah ya ƙara yarda gare ta, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ga mala'ika, ya yi arba da shi wanda bai taɓa yi ba, ya dawo gida cikin wahala da masassara saboda an matse shi, an wahalar da shi, an koya masa aya 5. Ya dawo yana ce zammiluni zammiluni wa qad khashitu ala nafsi, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ni kan ina jin tsoron me zai same ni. Matarsa da ta gan shi a cikin tsananin firgita da tsananin damuwa, sai ta ga bari ta kwantar masa hankali da gaskiyar da shi ma ya san haka ne. Inda ba gaskiya ba ne ba zai kwantar da hankalinsa da abin da ta gaya masa ba. Ta ce masa wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce na rantse da Allah, Allah nan ba zai taɓa tozarta ka ba. Me yasa ba zai tozarta ka ba? Sai ta faɗi dalili. Ta ce da shi innaka latasilur rahim, kai mutumin kirki ne, kana sada zumunci. Wa tasduqul hadith, kai mutumin kirki ne, kana gaskiya idan za ka yi magana. Wa tahmilul kal, kai mutumin kirki ne, kana ɗaukan nauyin masu rauni. Wa taksibul ma'dum, kai mutumin kirki ne, kana bawa wanda baya da shi. Wa tuqri dayf, kai mutumin kirki ne, kana girmama bako, kana karrama bako. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kai mutumin kirki ne, duk inda gaskiya take kana taimakon gaskiya. Waɗannan maganganu da ta faɗa masa da wannan kirari da ta yi masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ai ba tsara shi take ba, gaskiya ta gaya masa. Fatma anna sai ya nutsu da haka, sai ya tuna ashe fa hakan ne. Inda ba haka ba da zai ce ke al'amarin ba na wasa ba ne. Amma sai ya nutsu, mala'ika ya gani, amma kirkinsa da aka tuna masa da shi sai ya sa ya samu nutsuwa har ya dawo cikin hayyacinsa kafin ta ɗauke shi don a bashi fatawar abin da ya gani. A cikin wannan hadisi akwai darussa da yawa akan ranar halin kirki. Daga cikin darasin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi shine ka tabbatar kana da waɗansu ɗabi'u na gari waɗanda za su iya maka rana a ranar da dare ya kama ka, waɗanda za su taimake ka a ranar da baka da mai taimako sai abin da ka aikata. Inda ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika waɗannan abubuwa ba, baka san fa ya zai kare ba. Ɗabi'unka su ne jagoran da za su maka amfani a koyaushe. Daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi shine na Khadija, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ƙirga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa ba guda ɗaya ta faɗa ba, ba hali ɗaya kaɗai yake sa ka zama mutumin kirki ba. Akwai mutumin da shi yana da gaskiya amma mugu ne. Akwai mutumin da yake da amana amma marowaci ne, zai riƙe amma ba zai bayar ba. Akwai mutumin da ya haɗa duk waɗannan amma na kusa da shi ‘yan uwansa su kuma ba sa shaidawa, sai dai ya ba wa na nesa. Akwai mutumin da ‘yan uwansa ne kaɗai ɗakin kura ne, daga ke sai ‘ya'yanki, amma na nesa ba sa samu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama jama'a kulla nawa'ibil khair, dukkan kofofin alheri sai da ya haɗa su. Ta ce daga kan ‘yan uwansa ya fara, innaka latasilur rahim.
Kai ne mai sada zumunci, duk yan uwanka. Inda sada zumunci bai kai tsadar da za a faɗa a nan cikin ɗabi'unsa ba, da ba da shi za ta fara ba. Duk kirkinka, ya kamata danginka su fara sanin kafi kowa kirki. Kuma duk kirkinka, idan mutanen gari duk in an kunna ka a TV suna ce kana da kirki, amma wa da ƙani da yan uwa da iyaye da waɗanda suke kusa da kai, su a wurinsu su ba su shaida ba, kai ba mutumin kirki ba ne. Innaka latasilur rahim. Sannan duk yadda kake sada zumunci wa 'yan uwanka, idan kai ba mai gaskiya ba ne, idan ka zo magana to ka rushe. Shine wa tasduqul hadith. Yana daga cikin alamomin mutumin kirki shine idan zai yi magana, gaskiya kadai zaka ji. Idan ƙarya ta zo ma, ba ta samun mafita a cikin bakinsa. Ka riƙe wannan, ka gane daga ran da ka fara ƙarya idan za ka yi magana, daga ranar ka fara fita daga layin mutanen kirki. Ka yi wa kanka hisabi don Allah, kana ƙarya? In dai kana ƙarya, to ka fita daga cikin layin mutanen kirki. Shi yasa siffa ta farko da ake duba akan mutum adili, da duk inda Allah zai ce a nemi adili, to shine siffar gaskiya, shine na farko tukunna. Duk mutumin da idan ya zo magana zai hada da ƙarya, su a wurin magabata ma idan dai ka taɓa yin ƙarya sama da sau ɗaya a shekara, to ka fita daga layin adili. Ba wai a yau ko jiya ko a watan da ya wuce ko gaba ba, a shekara ana iya ragan maka idan ka yi ƙarya sau ɗaya, amma kana ƙara na biyu ka fita daga layin adilai. To kai yanzu don Allah, daga jiya zuwa yau ƙarya nawa ka yi? Wa tasdiqul hadith wa tahmilul kal, ɗaukar nauyin masu rauni. Domin hamlul kal daban yake da kasbul ma'dum. Kasbul ma'dum da kuɗi ake yi, amma hamlul kal shine ɗaukar nauyin da wani mai rauni ba zai iya ɗauka ba, kai ka ɗauka masa, ka ce na ji na gani, zan taimake ka. Ka shigarwa wanda bai da mashiga, ka fitarwa wanda bai da mafita, ka tsare a yi faɗa da kai domin a tare haƙƙin wani. Wannan shine hamlul kal. Idan siyasa kake yi, siyasar ka ta zama saboda al'ummar ka kake yi, kuma kana so ka taimake su, kuma ka ɗauki nauyin kai, ka hana kanka bacci, ka hana kanka jin daɗi, ka hana kanka lokaci, duk saboda mutanenka, shine tahmilul kal. Idan malanta kake yi, ka sadaukar da lokacinka, ka sadaukar da abubuwa na jin daɗinka domin ka amfanar da mutane. Khairun nasi anfa'uhum linnas, shine hamlul kal. Idan kuɗi ne Allah ya baka, ka yi amfani da kuɗinka ka ɗauke wa mutane nauye-nauye. Idan ƙarfi ne Allah ya baka na gangan jiki, ka tsaya ka taimaki mai gaskiya. Sannan kuma wa taksibul ma'dum, ka taimaki wanda bai da shi da kuɗinka. Don Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun tashinsa mai kuɗi ne? Akwai ran da ya taɓa zama mai kuɗi a tarihinsa har ya bar duniya? Ina ce ma'aikaci ne a gidan matansa. Matar tasa fa, shi ma'aikaci ne a gidanta, yana payroll, tana biyansa albashi, take cewa kana taimakon wanda baya da shi. La ilaha illallah. Wannan wata irin shaida ce? Sai ta biya shi kuɗin albashi ya yi alheri, amma take shaidawa cewa kai mutumin kirki ne wajen taimakon wanda baya da shi. Shi ɗin nawa yake da shi? Allah ce wa wajadaka a'ilan fa aghna. Kai ba baka da komi, Allah ne ya wadata ka. Haka haka ya tashi bai da komi, yatiman fa'awa, maraya, talaka. Amma matarsa take cewa wannan bai hana shi ya zama cikin layin masu ihsani da kyautatawa ba. Ashe kana iya zama mutumin kirki ko da baka da kuɗi da yawa, to balle kuma mai kuɗi. Shi yasa malamai masu istinbadi suka ce ba za a taɓa samun mai kuɗi ko mutumin kirki ba sai in yana bada kuɗi. Ku ji wannan da kyau. Duk mai kuɗi ba mutumin kirki ba ne sai in yana bada kuɗi tukun. Amma ana iya samun talaka mutumin kirki ko da baya bada kuɗi idan baya da shi, amma ba za a taɓa samun mutumin kirki Kuma mai kuɗi amma baya bada kuɗi ba, domin Allah da ya fara jera kirkin masu kuɗi, da bada kuɗi ya fara kafin ya faɗi sallah. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa atal mala, kafin can gaba wa aqama salata wa ata zaka. Sai da ya bada kuɗi kafin ya fara sallah. In dai kana da kuɗi kuma baka bada kuɗi, to kai ba mutumin kirki bane, in ji Allah a cikin Suratul Baqara.
Gaskiya ne.
Saboda in kai mai kuɗi ne, ba abin da mutane suka fi so a wurinka kamar kuɗinka. Duk wani murmushin ka ba shi mutane suka ba su kuɗi.
Sai gari ya waye.
Allah ya gata mala.
Gaskiya ne wallahi.
In kuma Allah ya baka kuɗi kuma ya baka karatu, sai ka bada karatu kuma ka bada kuɗi. In kuma Allah ya baka ɗaya, sai ka bada ɗaya, kai sai ka yi haƙuri kana Allah ya baku mu samu. Shine ma'anar wa taksibul ma'dum, kana taimakon wanda baya da shi. Sannan wa taqri dayf, kana girmama baƙo, kana karrama baƙo. Karrama baƙo ba dole sai kana da kuɗi ba. Mutum zai ji ka karrama shi idan ka shimfiɗa masa tabarmar fuskarka. Mutum zai ji ka wulaƙanta shi idan ka ba shi kuɗi amma kana fushi, kana ba shi kuɗi kuma abusan kamɗarira, kuma kana ba shi kuɗi kuma daga baya kana masa gori. Amma mutum ko da bai da shi, idan ya nuna maka ya baka kansa, ya baka fuskarsa, ya baka zuciyarsa, sai ka ji ya girmama ka. Shine ma'anar tuqri dai. Mu zama mutanen kirki. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Shi kuma ya hada waɗancan da duk abin da bata faɗa ba. Tace duk inda alheri yake kana wurin, duk inda gaskiya take kana wurin. Jama'a, mu zama mutanen kirki. Ya zama mutane na farko da za su fara shaidawa a kanmu su ne wanda suka fi kusa da mu. Akwai mutum da yawa da za a ce, kai, ina son wani mutumin kirki ne, amma wallahi karka yadda ka je ka tambayi matarsa, za ta ce ku kenan a waje. Karka yadda ka tambayi ɗansa, zai ce cap baban. Karka tambayi ɗan uwansa, danginsa, za su ce ba ku zauna da shi ba ne. Amma na kusa da kai su fara shaida cewa kai mutumin kirki ne. Idan aka samu wannan, sai kuma a samu shaidar Allah. Idan mutanen kirki duka suka shaida kai na kirki ne, to a wurin Allah ma wajabat, ya tabbata Allah zai cika wa mutane manufarsu da kyakkyawan burinsu a kanka. Idan kuma ka zama mutumin kirki, to kirki yana sa ka samu ladar da ta yiwu sallah da azumin ka ma ba zai baka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bawa yana iya samun lada ta hanyar bi husni khuluqihi, da ɗabi'unsa, ajirar sa'imil qa'im, ladar wanda zai wuni yana azumi ya kwana yana sallah. Da kyakkyawar ɗabi'anka ga wani, da sa wani abu a cikin aljihunsa, da sa wani abu a bakinsa, da gaya masa gaskiya, da riƙe masa amana, da cika masa alkawari, da faranta masa rai, da masa kyakkyawar abota, sai ya sa ka samu ladar da idan da sallah ka kwana yi ba za ka samu ba, idan da azumi ka kwana ka wuni yi ba za ka samu ba. Wannan dalilin ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi menene ya fi kai mutane aljanna, hadisin Abu Hurairah ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Ba abin da ya fi yawan ka ga mutane da yawa a cikin aljanna, to abu biyu ne suka kai su: tsoron Allah, ya cika haƙƙin Allah, kyakkyawar ɗabi'a, ɗabi'unsa ga mutane. Aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna. Baka inda zaka je aljanna ka samu mutane mafi yawan population ɗin 'yan aljanna sun kiyaye haƙƙin Allah, sa'an nan sai suka kiyaye haƙƙin mutane. Inda ba su kiyaye haƙƙin mutane ba, haƙƙin Allah zalla ba zai iya kai su aljanna ba. Haƙƙin Allah a tsakaninmu da shi haƙƙi ɗaya ne kaɗai, amma haƙƙin mutane gwargwadon yawan mutanen gwargwadon yawan haƙƙoƙin. Shi yasa malamai suka ce da Allah ya tashi raba haƙoƙi a cikin ayatul huquqil ashara, sai ba wa kansa ɗaya, ya ba wa sauran mutane guda 10, a guda tara, shine suka cika 10. Wa abudullaha, ku ce ɗaya, Wala tushriku bihi shay'an, wannan duka shine na Allah. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wannan shine haƙƙin Allah. Wa bil walidaini ihsanan, ku ƙirga mana. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibi bil jambi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Ka gama da haƙƙin Allah, wannan shine taqwallah. Amma husnul khuluq, sai Allah ya jera shi, sai ce ka yi kirki ga iyayenka, su ne na farko, su suka kawo ka duniya. Ka yi kirki ga 'yan uwanka waɗanda kuka zo duniya tare da su, shine wabidil qurba wal yatama, ku yi kirki ga marayu, wal masakin, ku yi kirki ga matalauta wanda ba su da shi. Sannan ku yi kirki ga maƙotanku, maƙota wanda kuke da dangantaka, maƙota waɗanda ba kwa da dangantaka, maƙota waɗanda aka haɗu a kan hanya ko aka haɗu a sana'a. Sannan kuma wabni sabil, wanda baka san shi ba, bai san ka ba, ya zo wucewa ne, shi ma ya shaida kana da kirki. Ai wabni sabil shine ya fito daga Maini, ya zo zai wuce, ya tsaya a nan a Difa, zai yi gaba, ya yi ina kenan? To amma akan hanya ya shaida cewa kai ɗan Difa mutumin kirki ne. Bayan Allah ya fara da iyayenka, ya zo ‘yan uwanka, ya zo marayun unguwanku, ya zo miskinai na unguwarku, ya zo makota waɗanda kuke tare da su. Sai Allah ya ce wanda ba makoci ba, ba dangi ba, ba ɗan uwa ba, ba ɗan unguwa ba, ɗan gari ba, ya zo wucewa, shi ma wabni sabili, shi ma wanda yake wucewa a hanya ma ya san kai mutumin kirki ne. Kaga wannan ya nuna cewa faɗin kirkinka ya zama faɗin yawan mutanen da ka taɓa gani a duniya. Wa ma malakat aymanukum, wanda yake ƙarƙashin ka a matsayin bawanka, shi ma ya shaida kai mutumin kirki ne. Tun daga kan mahaifinka har zuwa bawanka, dukkansu su ce kai mutumin kirki ne. Sai Allah ya shaida cewa kai kana da kirki. Wannan ita ce ayatul huquqil ashara, ayar haƙoƙi guda 10. Kowane haƙƙi daga ciki abin tambaya ne a wurin Allah. To wani ya faɗi a jarabawar tun daga kan babansa, tun daga kan mahaifiyarsa. To arama ya ce wani tun daga kan Allah ma ya faɗi. Amma ana iya samun wani ya ci jarabawar wurin Allah, ya zo ya faɗi a na mutane, Allah ya je banka shi a wuta. Jama'a, mu zo mutanen kirki. Allah Ubangiji ka sa mu zo mutanen kirki. Allah ka sa mu zo masu kyawawan ɗabi'u da mu da kanmu za mu ji daɗin wannan duniya, ‘yan uwanmu da muke rayuwa da su a duniya su ji daɗin zama da mu a duniya, sannan kai ma ka shaida cewa mu na gari ne. Allah Ubangiji ka kyautata al'amuran mu, ka kyautata ayyukan mu zuwa ƙarshen rayuwa, ka ba mu husnul khatima. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana.